Abubuwa guda 20, wani alaƙa ta da ita gwamnatin ta janyo wannan abin ya yiwu, ka gane? Wani kuma tsayawa ta ta sa ya yiwu. Saboda haka duk maganar da wani mutum zai zo shi ya faɗa, ya kamata ya haɗa yau da jiya.
A gurguje.
A gurguje, a gurguje, Yakubu. Kuma duk wanda aka yi, babu wanda da ana yaƙin neman zaɓe ban sa shi cewa in Allah ya so ya da zan iya yin wannan abun ba. A gurguje, a gurguje, kafin mu zo mu ƙarshen wannan watan mu zo mu sake yin jawabi, zan maka jawabi. Yanzu misali, ina shiga ƙudurina na farko sai da filin jirgin Kano. Ba wai mun yi asarar jinginar da shi ba, wai jinginar da shi ya tashi daga hannun gwamnatin tarayya shine sharri ba. Suwa aka jinginarwa, meye kuma abin da zai iya zuwa ya shigo ta Kano ɗin nan? Dole ne mu yi tarbiyyar zuciyarmu, ma'ana mu yi tarbiyyar addininmu, mu yi tarbiyyar addinin al'ummarmu, mu yi tarbiyyar kasuwancinmu. Allah Subhanahu wata'ala, wannan abu da na yi, Allah Subhanahu wata'ala ya sa gwamnati executive kenan suka ce sun yarda da hujjoji da dalilan da na kawo. Shugaban ƙasa ya ce ya soke, a mayarwa da wa'annan, an soke wannan cinikin.
A bawa Kano.
A barwa Kano da ita da Abuja. Idan Kano tana so, ita ta je ta sai airport din. Haka dama na ce, ko kuma 'yan Kano, ai da 'yan Kano da suka nuna suna so a wannan lokacin.
Ɗaya.
Kudirin yanzu, kamar kwanakin nan muka zo mu aka gabatar da kuduri, na gabatar da kuduri sanda wannan mutanen da suka mutu a hanyar Kano to Maiduguri, ma'ana Kano Wudil to Gaya, a tsawon shekara 4 sama da mutum 300 ne suka mutu. Record yana nan, ko googling ka yi. Ƙanƙanin guri, shekara 10 an gama aikin nan, babu ma wanda ya damu cewa mutane ne suke mutuwa. Na rubuta wa minista takarda, abin bai yi ba. Aka zo aka sake, na sake rubuta takarda na uku, na zo na yi kuduri akan a majalisa. Sanda na yi kudurin nan, na ce a yi revoking aikin nan, a ba wasu wanda za su zo su iya. Allah Subhanahu wa ta'ala, yau an yi revoking aikin, har an yi awarding contract din. Ina zaune kawai na cikin abin da na sanar da shugaban kasa, ya tura wa minista. Minista ya kira ni ya ce min an yi wannan motion naka, an tabbatar da shi, aiki an bawa Triacta, za su zo gida su gaya mama cewa za su fara. Suka zo gida suka gaya min cewa sakamakon motion ɗinka biliyan 120. Kar ka kalli Kawu, ka kalli yawan mutanen da suka mutu suka ƙone da abubuwan da aka yi. Ka je kai googling. Yau Allah Subhanahu wataala ya sa sun zo site, 124 billion yana cikin alƙawura na. Me yasa ba za ka kalli wannan ba? Har yanzu na uku, akan maganar tsaro, na rubuta takardu. Sanda muka shigo, wallahi ƙarfe 9 ake zuwa a yi kidnapping a Takai haka kacako.
9 na dare.
Mu ga rogo a cikin maganganun da ne na faɗi sunan ƙananan hukumomin. Jami'an tsaro, bayan mun yi magana a wannan debate ɗin, suka kira ni, muka sake yi. Na dawo na samu mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah Subhanahu wataala ya sa aka kai JTF. Ka je ka bincika, za mu iya baka ƙididdiga daga sanda kafin a kawo JTF wannan yankin namu da wannan maganar tawa, rayukan da muka tserar. Har yanzu akan wannan.
Na huɗu.
Na huɗu, kisan kiyashin da aka yi a Isra'ila, ni kaɗai ne na iya ganewa cewa ga 'yan uwanmu can, ga abin da ake yi musu. Sai da muka yi kwana 2 ana rigima akan ba zan yi wannan ƙudurin ba, kuma sai da na yi. Ana zaton cewa shugaban ƙasa ba zai iya, ba zai magana ba saboda rigima ce ta addini, kaza kaza kaza. Amma karɓuwar da ƙudurin yayi da tasirin abin da jan hankalin da na yi, na fito kuma da abin public, shugaban ƙasa sai da gwamnati ta yi statement, suka yi condemning, ya kuma nuna alhininsa da abin da ake yi. Har yanzu a na shida.
Na biyar.
Na biyar, a na biyar, dan uwana Kabiru Alhassan shekara 4 yayi yana ta ɗawainiyar yadda za a samu Federal Polytechnic a yankinmu. An rasa yadda za a iya yi. Yanzu da ya ƙarasa shi, ni na ɗauka na ƙarasa maganar, gashi nan kowa yana ji. Shugaban ƙasa ya sa mana hannu a zo a yi mana Federal Polytechnic. Yanzu nan haka mun samu site, tafiya ta yi nisa, za ta zo ta yi taking off. Shugaban ƙasa ya sa mana hannu, yana ɗaya daga cikin maganganun da muka yi da shi. Har yanzu akan maganar Federal Medical Center, Kabiru shi ya yi bill ɗinsa, bill ɗin House ne an turo mana, ni na tabbatar da shi, aka ƙididdige. A Najeriya jihohin da ba su da Federal Medical Center ba su fi guda shida ba, Kano tana ciki. Aka ce a zo a yi mana a Kano South. Ka je ka ga local government ɗinmu guda 10 yanda suke tafiya Birnin Kudu Medical Center, ko kuma yanda suke dawowa Aminu Kano Teaching Hospital. Ka je ka bincika wahalar da Aminu Kano Teaching Hospital suke so. Yakubu, muna tare da kai ko a waccan majalisar yadda muka yi wa Aminu Kano Teaching Hospital. Ka je ka bincika ka ji. Maganar Takarda da muka rubuta ta wannan maganganun da ake yi, an je an samo aiki na 90 something biliyan a je a gyara dam ɗinmu. Sanda muka je mu ƙara yadda mai girma gwamna Abba, mutane placard suka ɗauka suna cewa su dam, su dam, su dam. Sanda na je ni kaɗai, in ka zo ka kirawo su, ƙungiyar ci gaban garin su, duk abin da suke so a je a yi musu reactivating dam nan nasu ya zo ya fara aiki lokacin yaƙin neman zaɓe. Shin mun samu ƙofar da za mu iya yi wa shugaban ƙasa magana cewa a je a yi aikin nan tsakani da Allah, Yakubu, sai mu saurara dan za a ce wai kuɗi muka karɓa? Yau alhamdulillah an raba aikin kashi uku, an ba da kashi na ɗaya wajen biliyan 8, ɗan kwangila za su yi mobilizing an da wani da wani, wajen biliyan 28 aka je a can a je a share guri, a je a ci gaba da aikin nan. Tun da baban gida idan nan ba a taɓa yin irin wannan abun ba. Kuma ba wai ya tsaya akan haka ba. Abu na biyu shine dukkanin ƙananan hukumominmu a cikin wannan approval ɗin na shugaban ƙasa, kowace ƙaramar hukuma yanzu za mu je mu fara, za a je a haƙa wa rijiya ta noman rani guda 400 a ƙaramar hukumar, kuma mu ba su injina na noman rani. Shin wannan talaka aka taimakawa ko ba talaka aka taimakawa bai? Aka taɓa yunƙuri yanzu mutum 5,000 lokaci guda ka je ka yi musu wannan. Waye yake haƙa rijiya a gonarsa da injin ban ruwa idan ba talaka ba? Me yasa ba za a kallo wannan ba? Sai dai a zo a ringa yin magana kawai, abin da ya mai da hankali aka mai da hankali, kamar a percentage ake kallowa. Ka je Kafin Ciri da muka je mu nan, inda suka nuna mana inda aka yi katon aiki, amma abin da za a haɗa ruwa ya je wajen kilomita nawa babu. An zauna a haka. Yanzu gashi nan an zo mun nemo inda suka yi wancan kwangilar, yanzu an ba su consultant, yanzu an saki aikin kashin farko na Kafin Ciri. Tiga gashi nan ita ma yanzu. Kuma bari kan gaya maka akan wannan noman ranin, mun je muna sake duba wannan satin da muka je, sai muka ga wata irin ciyawa da take fitowa yanzu. Matukar ba mu yi gaggawa ba wajen cire ciyawan nan a cikin wannan aikin da aka bayar, wallahi ko ruwan da yake zuwa Kura, Garin Malam, Bunkure, wallahi ciyawan nan za ta rufe shi. Wannan noman ranin da ake yi sai an daina shi. A take muka je muka sa a je a nemo mutane, a dawo da tunani, ba ma wai Kano South Senatorial ba, a zo a cire injina. Aka je aka fara tattaunawa wanda za a ɗebo daga Lagos da Port Harcourt su zo su cire wannan ciyawar, a share hanyoyin ruwan, saboda wannan ɓangarorin su ma su zo su ci gaba da harkar noman rana nasu. Wannan ba talaka aka yi wa ba? Shin ƙudurin daƙile yaƙi tsakaninmu da Nijar, jibiyan da aka yi ta rigima, dole sai da muka zo mu na gabatar da wannan ƙudurin. 'Yan kasuwarmu halin da suka shiga a wannan lokacin, da bala'in da aka shiga, da mutuwa da aka ringa yi, har yaushe rabuwa ta zo tsakaninmu. Shugaban ƙasa tsayawar da na yi da irin yadda abin ya yi zafi, ya ce ya yarda da wannan, aka je aka sa hannu. Shi shugaban ƙasa fa kenan, amma kai ka zauna babu wanda zai iya baka shawara. Kuma a wannan lokacin da na tasiri da murna da mutanen suka yi, sai da muka sai da rayuwarmu. Haka ita kanta na zo na sake yin wani ƙudurin akan a buɗe boda. Kai Sani Tanga gaka da daddare muka je, wani Alhaji Sani yana nan ya gaya mana, daga lokacin da za ka samu mutum ɗaya duk wata yakan tura trailer 60 Nijar daga Kano.